Za mu tashi al-maqsad al-awwal ko? Tayyib. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam ya ce tarjamatul Imam Muhammad bin Sirin al-Basri. Wane ne shi wannan Ibn Sirin wanda ya faɗi wannan magana, inna hadhal ilma dinun fanzuru amman ta'khuzuna dinakum? Wane ne shi? Yana da kyau mu san shi. Ismuhu wa kunyatuhu wa nasbuhu. Ga sunan shi da alkunyan shi da kuma nasaban shi. Muhammad bin Sirin maula Anas bin Malik al-Ansari al-Basri. Wato shi alkunyan shi ko kuma sunan shi cikakke Muhammad bin Sirin, amma maula Anas, maula Anas wato ‘yantaccen bawa na gidan Anas, ‘yantattun bayi gidansu, ‘yantattun bayi ne na gidan Anas bin Malik al-Ansari, mutumin Madina. Kun ga shi ne ɗan Madina ɗin, Anas bin Malik al-Basri. Gashi mutumin Madina, gashi mutumin Basra. Ya aka yi haka? Kenan daga ƙarshen rayuwar shi bayan rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo garin Basra da zama. Shine wannan wanda bayanin shi ya gabata. Shine wanda mahaifiyar shi Ummu Sulaim ta ba da kyautan shi wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan da ya hijira daga Makka zuwa Madina. Ya zamo yana manzo Allah hidima tsawon shekara 10. Manzo Allah ya karɓe shi yana da shekara 10, ya rasu yana da shekara 20. Manzo Allah ya rasu shi yana da shekara 20. Manzo Allah ya mai addu'o'i kamar da Ibn Adi ya kawo na tarihin shi ko tarjaman shi. To yayi tsawon rai, yayi arziki, yayi ƴaƴa, ƴaƴa masu yawa, rai mai tsawo ƙwarai, sannan ga arziki mai yawa. Sannan ya ce yana jiran in ya mutu kuma ya samu ɗaya addu'an na Annabi sassan da ya mai na aljanna. Ce gonan shi saboda arzikin shi sau biyu take ‘ya'ya a shekara. To ya koma garin Basra da zama. To a nan ne wato ya haɗu da waɗannan ko kuma waɗannan ya ‘yanta su, kamar yadda na gaya muku, shi wannan abin nan ne, kakan shi wanda muke magana Ibn Sirin, shi ne Anas bin Malik ya siya ya ‘yanta, ya ba shi dama ya kawo kuɗi ya ‘yanta kanshi, ya kuma kawo kuɗi ya ‘yanta kanshi. Don haka ya suka zamo ‘yan wannan gidan. Bayin gida in an ‘yanta su suna zama ne ‘yan wannan gidan, nasabansu da komai zai koma wannan gidan ne kamar yadda kuka gani yanzu. To kunyatuhu Abubakar, ana ce mishi Abubakar ne shi Ibn Sirin. Kana Abu Muhammad min sabi aini tamr, asarrahu Khalid bin Walid fi jumlati sabi fashtarahu Anas thumma katabahu. Wato shi Ibn Sirin ko kuma shi Abu Muhammad, shi baban shi kenan. Shi Abu Muhammad ya zamo cikin kamammun ainihin tamr, ainihin tamr. To sai asarrahu wato Khalid bin Walid, Khalid bin Walid ne ya kama su a yaƙi a cikin taron kamammun yaƙi. Fashtarahu Anas, shi kuma Anas sai ya siye shi. Sun makatabahu, sai ya ba shi dama idan ya kawo kuɗi ana rubuta, in ya kawo kuɗi ana rubuta, har ya kawo adadin kuɗin da aka ce ya samar ya yanta kanshi. Da ya kammala aka yanta shi. Thumma wulida lahu min al-aulad al-akhyar jama'a. Wato Allah da ikon shi yasa albarka cikin zuriya ko 'ya'yan wannan mutum, aka haifan mishi ‘ya'ya masu yawa. Wato ciki akwai Muhammadu Haza, shine wannan Muhammad bin Sirin, yana cikin ‘ya'yan shi. Wa Anas bin Sirin, sai ya mai da sunan Anas kuma. To Anas bin Sirin shi ma ɗan uwan shi ne, da Ma'bad, da Yahaya, da Hafsa, da Karima, Kulluhum tabi'una thiqatun ajilla, dukkaninsu tabi'ai ne thiqat, cikin fannin ilimi suka rayu kuma thiqat ne dukkansu. Dukkaninsu bin Sirin. Don haka bin Sirin na da yawa, yana da kyau kenan wurin faɗin bin Sirin ka faɗi Muhammad, domin shi ne yanzu muke magana a kai, Muhammad bin Sirin. In ka ɗauki akwai Anas bin Sirin, Ma'bad bin Sirin, Yahya bin Sirin, Hafsa bintu Sirin da Karima bintu Sirin. Kulluhum tabi'una thiqat rahimahumullah, Allah ya rahamshe su. Wa aslu Sirin ɗin nan min Jarjaya. Mauliduhu, ina aka haife shi? Qala Anas bin Sirin, Anas yanzu yake magana, ba shi Muhammad bin Sirin ba, ƙanin shi kenan yake faɗi. Wulida Muhammad bin Sirin, an haifi Muhammad bin Sirin ne lisanatain baqiyata min khilafati Uthman, a shekaru 2 na ƙarshen mulkin Usman bin Affan. Shekaru 2 na ƙarshen mulkin shi aka haifi Muhammad bin Sirin. Kenan bai san su Abubakar da Umar ba, bai ma san Usmanun ba, tunda shekara 2, yana shekara 2 Usmanu ya rasu, ko fitinan nan ta zo aka kashe Usmanu. Ya girma kenan shekara 3, 4 cikin tsakiyar fitina da ake yi na yaƙi tsakanin Sayyidina Ali da Sayyidina Muawiya. Duk a waɗannan lokuta ya rayu kenan, a tsakiyar fitina. Shuyukuhu wa talamizuhu, malaman shi da kuma almajiran shi. Rawa an Abi Huraira, ya riske waɗannan sahaban kenan, har ya ma ruwaito daga Abu Huraira, wa Imran bin Hussein wa Ibn Umar, da masu sun yi tsawon rai a haka, wa Anas bin Malik da mai gidan nasu Anas bin Malik, wa Adi bin Hatim wa ibn Zubair, duk waɗannan ya riske su. Warawa anhu, to ɗaliban shi kuma fa wanda suke samu daga wurin shi su ruwaito daga Muhammad bin Sirin, akwai Sha'abi, akwai Qatada, akwai Ayyub as-Sakhtiyani, akwai Yunus bin Ubaid, akwai Ibn Aun, akwai Sulaiman at-Taimi, akwai Khalid al-Hazza. Khalid al-Hazza yana ta zuwa mana karatu, wannan da muke karatun Lalaka'i, muka ji wato an yi malalaka'i nasaba ne da sana'a, sai aka ce ana samun irinsu kamar Khalid al-Hazza, shi ma mai takalma, Khalid mai takalma, an mai ne da nasaban sana'a saboda yana zama wurin masu gyaran takalma. Sannan mun ji shi cikin karatun Bukhari kuma ko cikin isnadi ya ƙara fitowa. To dukkaninsu ɗaliban Muhammad bin Sirin ne. Wa Auf wa Dawud bin Abi Hind. To sai sana'ul ulama alaihi, wasu kalmomi da yabo da malamai suka yi ma Muhammad bin Sirin. Qala bin Aun, Ibn Aun wane ne shi, malamin shi ko ɗalibin shi? Ɗalibin shi. Yace kana basr Muhammad bil ilmi ka basr tajiri al-arib bi tijaratihi. Wato baiwa da Allah ya baiwa Muhammad bin Sirin da ilimi ya bashi, mutumin baiwa ne, yana da baiwa da wannan, kamar yadda kasan dai dan babban ɗan kasuwa yana samun wannan riba ko yana shagaltuwa da kasuwancin shi, shi kuma nashi baiwan kenan kasuwanci. To shi ko Muhammad bin Sirin Allah ya bashi ilimi ne. Wa qala Hisham bin Hassan asdaqu man ra'aytu min al-bashar Muhammad bin Sirin. Duk cikin mutane mafi gaskiyan wanda na taba gani cikin mutane shine Muhammad bin Sirin, cikin wanda ya riska ya yi zamani da su. Wa qala Auf kana Muhammad husn al-ilmi bit-tijara, sannan husn al-ilmi bil qada, sannan kuma husn al-ilmi bil fara'id. Allah ya bashi rabo cikin ilimi a sha'anin kasuwanci.
Da ilimi a sha'anin hukunci, hududi, wanda ya kaza kaza, sha'anin alƙalanci, da kuma ilimi a sha'anin gado, rabon gado. Wato za ga wasu fannoni Allah ya zaɓi wasu ya ba su baiwa a ciki, sun fi nutso ciki, sun fi bayani fiye da waninsu. Wa qala Mawriq al-Ajli: ma ra'aytu rajulan afqahu fi wara'ihi wala aura fi fiqhihi min Muhammad. Yace al-Ajli ya ce ban taba ganin wani mutum wanda yake afqahu fi wara'ihi, wato a cikin taka tsantsan ɗin shi yana da taka tsantsan sosai, wara'u mai ƙarfi, ko kuma a sha'anin fiqihu hatta wurin ba da fatawa ban taɓa ganin mai taka tsantsan kamar shi Muhammad bin Sirin ba. Wa qala Abu Abdullahi Ahmad bin Hanbal, Abu Abdullahi shi Ahmad bin Hanbal yake cewa Muhammad bin Sirin min athiqat. Anan babin jarh wa ta'dil aka zo, domin an shigo malaman jarh wa ta'dil, manyan malaman su Ahmad, su Yahya bin Ma'in da sauransu, Ibn Sa'ad, malaman jarh wa ta'dil, littafai gare su na sunayen mutane da matsayin kowa. Da ya zo kan Muhammad bin Sirin ya ce mina thiqat, wannan na daga cikin thiqat wanda suke wato mazajen ƙwarai a wannan fanni. Wa qala Yahya bin Ma'in, kun san Yahya bin Ma'in shi a nashi duk wanda Allah ya sa Yahya bin Ma'in ya ce mai thiqa ne ba na wasa ba ne, saboda shi kana thiqan ma bai ce maka thiqa, ya da ya ce la ba asabi. Yau sai ce dama dama, yana da tsanantawa sosai kafin ya inganta mutum ko ya yadda da ilimin mutum. Sai yake cewa Muhammad bin Sirin thiqa, ya ce wannan thiqa ne kamar yadda Ahmad ya faɗi shi ma haka abin nan. Qala bin Sa'ad kana thiqa ma'amunan aliyan, shi kuma yaban da ya mishi ya ce na farko dai thiqa ma'amunan amintacce ne, aliyan maɗaukakin amintacce, babban amintacce kenan, rafi'an wanda yake sama can, faqihan imaman, sannan mai fiƙihu ne shi, masanin fiƙihu ne, jagora ne shi a addinin nan, sannan kasirul ilimi mai yawan ilimi, wari'an sannan mai taka tsantsan ƙwarai, wa kana bihi sumam, mutum ne mai kawaici ƙwarai. To bai cika hayaniya da surutu ba, yana da kamewa da kawaici. Wa qala bin Hibban, dukkanin malaman jarh wa ta'dil aka kawo mai suke cewa kan shi. Ibn Hibban ya ce kana Muhammad bin Sirin min aura tabi'ina, yana daga cikin mafi wara'u taka tsantsan a cikin tabi'ai. Kusan taka tsantsan wata ɗabi'a ce kyauta da Allah yake ba mutum, in ya ba malami yana daɗa zamowa ado ga malamin fiye da a ce malami ne ba wara'u. In kamar mace ce ba kunya, namiji da kunya mace da kunya duk yana da kyau, amma ga mace zai ga yafi ado. Ko mawadaci mara kyauta, kyauta na da kyau duka ga mawadaci da wanda ba mawadaci ba, amma ga mawadacin ya fi kyau. Ko adalci ga mai mulki, shi mai mulki ya adalci ya fi kyau. To haka nan ma wara'u ga malami, wato duka ya zama wara'u kowa ma yana da kyau ya yi, amma ga malami shi kuma ya fi cika, ya fi bayyana a wurin shi kenan. To shi mutum ne mai yawan wara'u. Ibn Hibban yake cewa kana Muhammad bin Sirin min aura ittabi'ina, cikin wanda suka fi kowa wara'u ne a tabi'ai. Wa fuqaha'i ahli Basra wa ubadihim, yana daga cikin mafi wato sanin ilimin fiqihu a garin Basra da kuma mafi ibada, wato mai yawan bauta ne shi. Muhammad bin Sirin na da yawan bauta, yawan nafilfili da azumi da karatun Alkur'ani shi ake nufi.